Namijin Duniya kashi na 17. To gulmammen banza, sarkin kai sarkin kitifi, da alamar sanwar ɗiyar albarka ya ciri tuta, sai an sa maka waji. Diyar ta iya girki, ni kaina da na ci girkin sai da na yi santin abincin ta. Masha Allah ga diyar albarka. Inda muka kwana kashi na 16 kenan. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah, mai ceton mu ranar tsayuwa. Allah ka sa mu cikin ceton fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah. Ga mu cikin littafin Namijin Duniya kashi na 17, wadda ya samu rubutowa daga Anti Mami, kamar yadda dai kuka ji na faɗa. Kyautarwa ga mutan Nijar, tukuici ga mutan Najeriya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya kuma yi mana tsari da mugun nufi da masu mugun nufi, ya kuma iya mana kan abin da ba za mu iya ba. Ya yi gyaran murya saboda ya gano wadda Dada take nufi. Sunan da take cewa Amira kenan lokacin da bata ga Amira ba kwana biyu, ta sa shi a gaba sai ya ɗauko mata ɗiyar albarka. Who is she? Buɗe ƙofar falon aka yi da gudu, Baby Jannat ta ƙariso ta fara jikin baban nata, ta masa kane kane, sai faman zuba shagwaɓa take yana biye mata, duk da yana sane da Amira na cikin bathroom ɗinsa. Ƙila ma yanzu ta fito, amma bai damu ba saboda he don't care, tunda bai ji tsoron matse ta a gaban Allah ba, ba zai ji tsoron wani ya ganta ba, ko da kuwa Dada ce. Wayarsa da ke kan tebur ta yi ƙara, sai da ta kusa tsinkewa ya ɗaga ta. "Come in," ya furta haɗi da ajiye wayar. Cikin mintuna 10 manyan sojoji biyu suka shigo, kowanne hannunsa ɗauke da manya-manyan shopping bag guda uku, wato guda tara kenan. Kamewa kawai suka yi tare da sara masa, ya ɗaga musu kai, kai tsaye suka ajiye ledodin haɗaɗɗun akan haɗaɗɗun kujerun nan. Gaishe da Dada suka yi, ta amsa tana ƙare musu kallo, suka juya, dan ko su ba su san bai da lafiya ba. Jama'ar ɓangaren Dada ne kaɗai suka san bai da lafiya saboda gudun ƙananan magana. Mai da hankalinsa kan Jannat ya wacce ta sake sa ta wurin kayan da aka shigo da su da tsallen murna. "Wow Dad, another shopping, all for your little. I'm so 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 happy, Dad. I love you, Dad." Ta yi magana tana shirin buɗe kayan. "It's not yours, princess, it's not yours," ya yi magana ba tare da ya kalle ta ba. "Na Daddy na, it's mine. You know I like surprise." Ta buɗe, a tunaninta zolayar ta yake. Fito da kayan take yi, dogayen haɗaɗɗun Dubai abayas ne yan ubansu masu aji, har ta zaro guda biyu ya daka mata tsawar da ta sa falon sai da ya amsa. "Bar wajen nan." Sakin kayan ta yi da rawar jikin tsawon da ya mata, ta rakuɓe gefen kujera tana kallonsa da idonta ɗaya da ya ciko da ruwan hawaye. "To kayan waye, Dad? Na waye kayan tunda ba nawa ba ne? If it is not mine, then na waye?" Ta yi magana haɗi da nuna ƙirjinta da hannu biyu irin na yaran da ba su da tarbiyya. Bai kalle ta ba illa shan yankakken fruit ɗin da yake gefensa da yake yi. Kai, Mangofa ya ci uwarsa, na ce Mangofa ya ci uwarsa. Ni za ku dinga yi wa turancin bogi da tsabar iskancin banza? To muddin ina zaune a cikin ku sai kun dinga gulmata kenan. Ƙila ma zage na kuke yi, waye ma ya sani ko zage na kuke? Dada ne ta yi magana haɗi da kallonta. Kai yar nan ɗan nema kawai, kayan waye waɗancan da jajakuwar can ke feleke a kai? Me take ce maka? Me kuma ka bata amsa? Da gaya min ko rai ya ɓaci. Faɗi take tare da tsare sa da ido. Bai kalle ta bai ci gaba da abin da yake. O, wato in yi magana har in kashe kaina ko? Na gode, tunda ni na sa kaina. Bara in tashi in gane ma ido na, gani ya kori ji ai. Hey old grand nani, ina magana da Dad ɗina. Jannat ta yi magana tare da cuno wa Dada baki. Miƙewa ta yi tare da yi mata dakuwa da hannu bibbiyu. Kin ci butar garinku, mara kunyar banza. Dad ta zage ni. Our auntie say what Dada just did it. Signing ɗin da ta yi nan, Dad, na zagi ne ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni diyar Katsinawa, Allah ya tsine wa mai jan kunne. Yau tattaɓa kunne na ne ke zagi na? Ni Dada diyar ni Dada, wai diyar Almuce ke zagi na.
Farin mayafin kanta ta jawo haɗi da share guntun ƙwallon da ya ta matso a ido ɗaya, yayin da ta sa gyalen kan hancinta ta fyato majina haɗi da jan hanci. Lallai kuwa abin da take tunani kenan, wai na zage ta. Ta yi magana haɗi da riƙe hancinta alamar kyamatar abin da Dada ta yi. Miƙewa Jarumi ya yi. "Little, ki shiru, kada ki ƙara magana, if not Dad zai fushi da ke." Hannun Dada ya kama tare da janta tsakar falo, da rarrashi yake tambayar ta abin da ya ɓata mata rai. "Almu, zan maka rashin mutunci ba a gabanka jajakuwar diyar nan taka ta gama ci min mutunci ba ne da ce min anti? Ba da kai ba da kaji ba dai kana ji tana ce min anti mai kai mai kai mai kai, wani hukuncin ka ɗauka?" Dada da ke ba da ke fa take ba, tana nufin malamar makarantar su ba ke ba. "Eh, yanzu kan na zamo maƙaryaciya, diyarka ta zagen a gabanka da ce min anti, kai kuma ka ƙaryata ni. Idan ban manta ba, zamanin 'yan matancinmu turancin nan muna jin sa fa, yi ne kawai da ba mu yi a lokacin. Duk wadda aka ce masa anti, to a Lagos karuwa ake nufi anti. Ba zan taɓa mantawa ba da ka ce wa mace anti a zamaninmu, gara ka zagi gyatumar mutum kawai ka shararawa, ko kuma ka shararawa mutum mari biyar yafi, don in an ce wa mutum anti karuwa ne. Amma yau ni ake ce ma anti kuma a gabanka a gidanka, ba laifinka ba ne. Nan da an jima zan koma ƙauyen Ɗan Musa inda aka san darajar tsufana, zan koma gidanmu." Ba Jannat ba, hatta Jarumi sai da suka sa dariya. Nan suka ƙara kular da Dada. Ganin ta ƙara tunzura ne yasa ya lallashe ta, da ƙyar ta haƙura ta fasa tafiya, yayin da yasa Jannat ta bata haƙuri, tana dariya tana bata haƙuri. Ɗago da rigunan kayan nan Dada ta yi tana kallon su, sai santi take yi, dogayen rigunan nan sun yi kyau in different color. "A iya sani na dai waɗannan ba kayana ba ne. Ka fi kowa sanin ba na sa irin waɗannan, na riga na wuce wannan. Sai dai Nadira da take kawo su, sai dai in raba wa dangi. Kai kuwa wa za ka ba wa wannan tilin kaya masu shegen kyau, Almu? Ko kayi budurwa ne?" Ta yi magana da zumuɗi da santin jin amsar da zai bata. Washe baki kawai ya kallon Jannat yayi da ya ga ta tsura musu ido, tana so ta ji ko kayan waye. Kyautar shiga sabuwar shekara nake so na yi wa mata staff ɗina na aiki, mata masu aiki na." Yayi magana inda yake kallon kayan da yake yashi a ƙasan falo. Ba ƙarya shi ma sun masa kyau. "Ka yi mini bayani mana, ka daina min turancin bogin nan mana." Bayani ya mata, daga ƙarshe ya riƙe su inda su bar shi ya kwanta ya huta. Likitansa zai zo ya duba sa. Fita da ta yi ba don ta yarda da labarin ƙanzon kuregen da ya bata ba. Bayan sun fice dukansu ne, ba don ta yarda da labarin ƙanzon kuregen da ya bata ba. Sai da suka fice Jannat ta bi ta, sai da ya tabbatar sun fita sannan ya sauke ajiyar zuciya, ya dubi kayan da kyau kamar yadda Dada ke yaba kyansu. Tabbas kayan sun yi kyau, kowaye ya ce a kawo haka ne. A kawo kaya masu kyau da kwalliya, need something da zai iya abin da ya kamata. Ba na so ta kawo wani negative tunani, kada this crazy girl ta ɗauka kyauta ne da na yi bata, saboda haka da ta yi har ta rena ni. I just want to protect her bodinta ne kawai wadda ya gama shan iska. Tsaki ya ja haɗi da miƙewa, ya tsallake kayan, kai tsaye ɗakinsa ya dosa. Ba ta ban ɗakin inda ya dosa wurin unexpected tana raɓe da jiƙaƙƙun kayan jikinta nan ga baki ɗaya ruwa ya gama jikinta. Yayin da ta tsugunna haɗi da nannaɗe jikinta ta takuru a wurin ɗin ko envelope ɗin da ke gefenta yana nan ta tsura masa ido, sai rawan sanyi take yi sanadiyar jiƙaƙƙun kayan da suka fara bushewa jikinta. Kallon ta yayi yadda jikinta ke rawa, kai tsaye doshi dressing room ɗinsa yayin da ya nufi ɓangaren kayansa. Suit ɗinsa kawai ya dosa. Kallon wurin ya inda yake jin wani yanayi. Haɗaɗɗun suit ɗinsa ruwan milik ya kai hannu ya zaro, inda ya zo da top ɗinsa ya jiyo, kai tsaye ya nufi inda take haɗi da jefa mata su a jikinta. "Minti 2 ki sa ki bar min gidana kafin na sa a fitar min da ke." Fita kawai ya yi tare da komawa bedroom inda ya zauna gefen gado yana jiran fitowarta. Mintuna kaɗan ta sanya farar rigarsa mai dogon hannu da maɓallai, duk da rigar ta mata yawa sosai ya dai kawo mata gwiwa saboda kasancewarsa dogon mutum. Nan naɗe hannu rigar ta yayin da ta ɗauki suit ɗin waje ta ɗora a bayan wuyanta ba tare da ta sa hannunta a ciki ba. Ba ƙaramin kyau kayan suka mata ba, duk da jiƙaƙƙen wandon jikinta, hakan bai hana ta yin kyau ba.
Tare da jin sassaucin sanyin da ke jikinta nan na jiƙaƙƙen riga. Hannunta kai tsaye ta wuce shi yayin da ta kwashi ribbon ɗinta da yake yashi a ƙasan gadon ɗin da pickup ɗinta. Tuke jiƙaƙƙen gashin nan nata ta yi wuri ɗaya tare da kifa hula a kanta. Da rawar jiki ta ƙara rungume fayil ɗin a ƙirjinta tana shirin barin ɗakin. Ta ya jawo ta ta baya ya fisgo ta. Sai da ta jiyo ta fuskance shi, sai da hantar cikinta ya kaɗa, hannunta ya cire daga dafe ƙirjinta nan da ta yi, idonsa na kallon ƙirjinta. Bugun zuciyarta ya ƙaru, hannunsa ya kai setin ƙirjinta. "Please," ta furta da rawar murya. Kallon ta ya ido cikin ido yayin da ya kai hannunsa kan wuyan rigar ta, ya gyara mata kwalar rigar tare da sa mata botira na saman rigar wadda bata sa ba. Kallon kallon suka yi wa juna inda ya sake ta haɗe da juya mata baya. Da rawar jiki ta bar wurin tare da addu'ar Allah dai Allah ya sa kada ta haɗu da kowa bare har a ganta a wannan yanayi da kayan namiji. Da ikon Allah babu mutane a gurin, wadda suke gurin ma hankalinsu bai kai gare ta ba. Ta ɓace ɓat, kai tsaye ta tsaida motar komawa ɓangaren su na ma'aikata. "Sir, na ganta riƙe da fayil." "Yes sir." "Yes, da alama wani abu ya shiga tsakaninsu. Zan zo in kawo ma full report, sir. Zan amso a hannunta." "Okay sir." Yana faɗi haɗi da kashe wayar. Bayan motar da ta shiga ta ɓace maganinsa. Ba kowa ba ne illa wani gajeren dattijo wadda ke sanye da kakin sojoji. Tana shiga ɗakin su ta tarar da Nana na kwance tana jin waƙa. Ta baje a gado sai bin waƙa take yi a kwance. Kallon banza ta bi Amira da shi, wacce kai tsaye ta zuge jakarta ta jakar da ta zo da ita, ta jefa fayil ɗin a ciki, ta danna lock a jakar. "Menene wannan? Sannan kayan wa kika sa haka na maza? They look expensive, ga kuma jiƙaƙƙen wando a jikinki. Kar da yake ce mini kin fara biye-biye daga zuwanki wannan wurin ɗin." Wani banzan kallo kawai ta bi Nana da shi yayin da ta ji ranta na mata suya kamar ta rufe Nana da duka saboda sabon ciwon da ta fama mata. Biye-biye ma ai iyawa ne, idan wani ya karɓe shi haka ne, idan wani ya karɓe shi ya ci riba, wani kuma idan ya yi bugu zai sha. Look Nana, kada ki ga ina sake miki fuska ki fara tunanin za ki wuce gona da iri. Ba na son iskancin banzan da kike mini nan. Komai da zan yi shi baki san ya yake ba. Duk ran da kika ƙara gaya mini kwatankwacin kalmar nan, za ki san wace ce asalin Amira. Za ki ga abin da yake ɓoye a bayan wannan kyakkyawan murmushin nawa da nake yi miki. You will know the devil in me, I promise. Juyawa ta yi ta wuce ɓangaren kayanta, ta bar Nana baki a buɗe. Bata taɓa tunanin Amira na da baki haka ba. Kallon wawuya take mata wacce za ta taka ta kawai duk sanda ta zo, duk sanda ta so abinta. Kayan atamfa ta ciro cikin kayanta wadda ta yi amfani da su yadda take jin mugun sanyi. Toilet kawai ta shiga bayan ta tuɓe kayan jikinta, ta ɓalle maɓallan ɗin tare da tuno sanda yake sa mata boturan saman rigar. Samun kanta ta yi da murmushi haɗi da shafo saman boturan rigar ɗin. Tuɓewa ta yi yayin da take ninke kayan tsaf inda ta ajiye gefe guda. Dawwammamin ƙamshin sannan ya gama kama fatar jikinta. Wankan tsarki ta yi haɗi da yin wankan soso da sabulu, ta ɗaura da alwala wadda ya zamo mata al'ada, muddin za ta yi wanka ko da tana period to sai ta yi alwala take kwanciya. Lokaci kaɗan ta shirya a cikin atamfarta mai matuƙar kyau, red and milk color, inda ta gama komai haɗi da jan tsaki kawai ta mata kallon banza ta wuce. "Ikon Allah," Amira ta furta a fili da mamakin canjawar na na lokaci guda. "Mutum kenan ba a taɓa iya mishi," ta furta tare da zama gefen gado. Ƙaramar tocin ta ta yi amfani da shi wadda ta sa a silent, inda ta jefa a cikin durowar madubi. Ta ɗauko miss call guda biyu ta gani na wani namba, yayin da kuma ta ja tsaki kawai haɗi da kashe wayar baki ɗaya tare da zargin kiran daga su Dallatu ne. Bayan barin Amira ɗakin shi ne kawai ya tattaro takardun da ta yayyaga nan a cikin kofin da ya ajiye, ya zube a kan gadonsa, wadda jajayen takardu ne ja ne, inda ya ɗebo baki ɗaya daga aljihun Amira lokacin da ya riƙe ta, inda ta yayyaga saƙon su Dallatu tana shirin zubarwa ta sa a toilet ruwa ya wuce da shi. Tun lokacin da jarumi ya yi ido biyu da ita a bedroom ɗinsa ya sa a ransa lallai kuwa zai caje ta tsab ba tare da ta sani ba. Hakan kuwa aka yi, duk da yana buƙatar taɓa jikinta saboda muguwar sha'awarta da ya mugun kama sa, amma ba zai yi wasa da muƙaminsa ba, dole aiki zai bi ta kanta. Shi yasa ya yi amfani da hakan.
Bayan ya gama birgita mata tunani da taɓa ta ne ya caji jikinta tsab lokacin da yake romancing ɗinta, wadda ita kanta Amira ta manta ma da takardun da ke jikinta nan. Murmushi kawai yayi yana zaro takardun daga jikinta kaɗan kaɗan yana sawa a kofin hannunsa. Kin ɗauka za ki shiga yanar namijin duniya ki fita a banza ne, yarinya? Duk wanda ya shiga yanata ba zai fita a banza ba, sai na kama sa na caje shi tsaf, kowaye shi, bare ke da kika kasance mace, ya furta haɗi da shiga ɗakin sirrinsa ya fito da wani ƙaramin baƙin box mai matuƙar kyau. Ya zauna a ƙasan ɗakin tare da buɗe box ɗin nan ya fito da ƙatuwar baƙar farar takarda mai kauri. Ya saka takardar nan a kai ya shimfiɗa yana babbajewa a kai ƙananan takardar nan yanda ta yayyaga su aka barbaza su. Wani farin ƙaton glass ne ya ɗauko inda ya je a cikin jakarsa mai igiya a rataye tare da manyan kwalaben ido. Sawa ya yi nan da nan komai ya dawo masa daidai, ya dawo yadda yake buƙata. Yana ganin komai manya-manya inda ya fara ɗauko su tun suna nan a haɗe. Wani ƙaramin abu kamar calculator har da ƙaramin farin sellotape a hannunsa yana sawa yana ɗauko yagaggun takardun nan yana haɗa su suna ƙara girma a hannunsa. Nan da nan ya fara harhaɗawa inda yana gwada kowanne da junansu. Haka ya ta gwadawa har ya fitar ma kowanne ɗan uwansu, ya ƙara hargitsa su duk ya gama komai. Amma a haka har ya gama zuwa dare ya fahimci duk abin da yake takardan a juye take. Inda ya gama komai cikin sirrin da ya gama komai niyya da daddare yake so ya tashi ya ƙara gwadawa bayan ya gama. Washe gari da safe suna kwance suna bacci, da misalin 5:30 na asuba ya buɗe ƙofar ɗakin su wadda suke barinsa a buɗe wani zubin saboda kyakkyawan tsaron da ke gidan ne yasa ma ba su cika rufe ƙofa ba. Hakan ya sa ta waigawa a hankali da magagin bacci, kasancewar ta tashi da period tsakar dare, shi yasa ko sallan asuba bata farka ba. Dattijan sojan nan ne yake bugawa, baki ne murɗaɗɗen ƙato, sanye yake da kakin sojoji. Gaban gadonsu ya nufa yayin da Amira ta miƙe tana zaro ido. Sanye take da atamfar da ta sa jiya saboda sanyi bata canza kaya ba. Mugun sanyin da take ji ne ya haifar mata da zazzaɓi mai zafin gaske. Gefen kafcecen hannunsa ya ɗora akan kumatunta da take bacci cikin kwanciyar hankali da minshari. Shafo fuskanta yake inda Amira ta tsare shi da ido. Lafiya? Waye kai? Me ka zo yi a ɗakin 'yan mata da sanyin safiya? Shiru ya furta haɗi da ɗora yatsansa akan faskekin baki, faskekin hannunsa nan nata hannunsa kai a bakinta yayin da ya ci gaba da shafa kumatunta. Fuskan nan nashi ta buɗe idonta mai ɗauke da bacci ta yi tana kallonsa kamar a mafarki. Murmushi kawai ya yi haɗi da juya murmushi ta yi haɗi da juya mai baya ta ci gaba da baccinta. Da ƙarfin gaske ya sa hannunsa ya watsa wa bayan nan nata mari sai da ta mirgino ta faɗo tik daga gadon haɗi da buga ihu. Tana shirin kuwa buga wannan ihun mai ƙarfi ya tsuguna dab da ita ya damƙo bakinta haɗi da riƙe wuyanta da hannunsa ɗaya ya matse bakinta sai da ya tabbatar ta shanye zafin tukunna a kanta, sannan ya hankaɗa ta ƙasa ta kifu. Idan na ji ko da numfashinki mai ƙarfi ne sai na tarwatsa kanki da ƙwaƙwalwar kanki ya ragargaje. Ɗaga mata rigarsa ya yi sama ta ƙugunsa, ta ga baƙar ƙaramar bindigan da yake wurin. Kama bakinta ta yi da tsoro da rawar jiki ta yi gefe ta nutsu. Ya miƙe yana kallon Amira. Madam, ba ni saƙon jiya, kada ki ɓata mini lokaci. Kuma ya miƙa mata hannunsa yayin da ya kalli Nana haɗi da nuna mata ido haɗi da zabga mata harara da nuna mata bindigan. Ta gano abin da yake nufi ne ya sa ta ta miƙe da gudu kanta ba kallabi sanye da kayan bacci. Idan kika gaya wa wani cewar wani ya zo nan ma sai na kashe duk dangin ku kaf. Tuni ta daɗe da ficewa daga ɗakin. Waye ya aiko ka? Amira ta tambaye shi cike da dakiya, babu wani alamun tsoro tare da ita. Ya yi murmushi sannan ya taka zuwa wurin fitilar ɗakin ɗin ya kashe wutan ɗakin. Ɗakin ya yi duhu. Bara in tantance tsaron da ke ɗakin tukunna, kasancewar gari bai gama wayewa ba akwai duhu. Hakan ya sa ɗakin ya baƙi wuluk. Wayarsa ya ciro daga aljihu inda ya shiga kyamaran wayar kamar zai ɗauko hoto. Ya dinga zagaye kusurwar ɗakin ɗin kusan minti 1 sannan ya koma ya kunna wutar ɗakin. Smart girl. Ya kalli Amira da take ɗauke da addu'o'i a bakinta tun da ya shigo. 111, wannan shine abin ba? To ba ni saƙon in tafi, ban da isasshen lokaci.
Code ɗin da ya faɗa mata ne kuwa ta gano su Dallatun ne suka aiko ta, domin saƙon nasu kenan, 111 guda uku, inda ta miƙe tare da buɗe akwatinta bayan ta sa lambobin buɗewa ta juya. Murmushi kawai yayi bayan ta bashi fayil ɗin, ya juya ta sa namba ta rufe fayil ɗinta. "To ka ce musu ina jira su cika alƙawarin da suka yi mini," inda ya amsa ba tare da ya kalle ta ba, ya juya ya bar ɓangaren su. Kwanaki 2 yana aikin haɗa wannan takardu, cikin ikon Allah kuwa ya gama komai. Idan ya tuno da yadda suka rabu da Amira da take rawar sanyi, sai ya ji wani yanayi. Tabbas ya san ba za ta ji daɗi ba, dole ba ta da lafiya, abin da ya mata dole za ta wahala inda ta jima a cikin ruwa. Zai aika a duba masa ita ko ta sha magani, bayan baya son wani abu ya same ta. Ko babu komai dai tana da tiket ɗin da zai yi amfani da ita har ta haɗa shi da ƙungiyar da ya daɗe yana neman yadda zai gano maɓoyarsu. Tabbas ɗin ita ɗin wata tauraruwa ce mai wutsiya wadda wasu ke mata laƙabi da ganin ta babu alkhairi. Ta shigo rayuwarsa a sauƙaƙe, zai yi amfani da ita ya cimma burinsa na ganin ƙarshen su. Daga ƙarshe ya ajiye ta a matsayin da ya dace da ita, wato life in prison, cikin masu laifi na 'yan uwanta makamantanta shine hukuncin da zai mata. Tabbas hakan shine hukuncinta, ya ajiye ta cikin masu laifi 'yan uwanta. I just pray ta sha magani. Na san akwai staff hospital da a estate ɗin nan with a lot of doctors. Duk wani ranar ya yi shi da zulumi na halin da Amira take ciki. Ya damu kan lafiyarta, a cewarsa baya so ta yi ciwo saboda yana so ya samu nasara kan assignment ɗinsa ne na ƙungiyar RAS Group. To anya jarumi hakan ne a ranka kuwa? Ni dai ɗan Hamza ina da inkari. Tunda Amira ta ba wa su Dallatu envelope ɗin nan, kwana 4 kenan tana fama da zazzaɓi sama-sama. Sau ɗaya ta je wurin Dada yayin da ta sanar da ita bata jin daɗi, hutu ta bata tare da ce mata ta koma gida ta huta kan ta dawo ɓangaren Dada baki ɗaya. Wadda ya sa bata zuwa ko ina. Mura ne sosai ke damunta gadan-gadan da mugun zazzaɓi da take ji tun da abin nan ya faru. Kwana 2 ba ta kwana ɗakin su. Amira sai raɓe-raɓe take yi a ɓangaren ma'aikata, ana dai kara ta ne kawai, gashi babu halin a gaya wa wani haka. Ta gama raɓe-raɓenta, daga ƙarshe suka gaji suka kora ta, a cewar su ta koma ɗakin ta. Gulma ce ta kawo ta. Ko da ta dawo ɗaki ta bata bi ta kan Amira ba, ta daina mata magana, wadda hakan ya sa Amiran ma ta tattara nata ina ta ta watsar ta ƙyale ta. Ganin yadda take amsa mata sama-sama sai ya sa ta daina mata magana. Dangi ba dangin iya ba na abba, zaman ƙanzo kawai da ƙanzon kurege, ka zo na zo, ba ta da haƙƙinta a banza. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinsu da ake yi da mugun ƙarfi ne ya sa dukansu biyu da ƙarfe 2 rana tamkar za a ɓalla ƙofar ɗakin ya sa ba tare da ta buɗe ba, saboda singlet ne da bum short a jikinta, iya duwawunta kawai ya rufe, gashin kanta a tufke. Take tambayar waye ne, kasancewar ta san maza ba su shigowa ɓangaren mata, maybe abokan aikinta ne mata suka zo tambayar wani abu. Ƙara bugu aka yi, waye ne? Ana magana mutum yana shiru ba zai yi magana ba, kana ta buga mana ƙofa, waye waye? Tana neman zani ta rufe jikinta bata samu ba, hakan yasa bata je buɗe ƙofar ba. Ta ja dogon tsaki yayin da ita Nana na kwance tana riƙe da English novel tana karantawa. Mutum sai shegen iya yi. Malama, ki buɗe ƙofa, kin dame ni da ihun waye waye. Dogon tsaki ya ja ba tare da Amira ta kalle ta ba, ta nufi ƙofar, kasancewar bata samu zani ba. Jin muryar mai maganan ne yasa baki ɗaya jikinta ya fara rawa, ta buɗe ƙofa, zaro ido ta yi tana mamakin yadda ta gan shi yana sanye cikin kakinsa kamar koyaushe, tsaye yake a ƙofar ɗaki sai mugun kallo da yake aiko mata, hannunsa a harɗe a ƙirjinsa. Tako ɗaya zuwa na biyu zuwa na uku ya shigo ɗakin. Tana ja da baya, maimakon kuwa ya mata magana sai kallon da yake mata. Me ya kawo shi? Mugun faɗuwar gaba ne ya kama ta, inda ya ƙara tako biyu nan gaba ya haɗu biyar tare da shigowa ɗakin, inda ya taɓa goshinta ya ji temperature ta yayi mugun hawa, ba tare da ya kula da Nana da take nan ba da ta gigice ta zube tana gaishe shi, bai ma san tana yi ba, da Amira yake yi kawai, wadda suka kura wa juna ido suna kallon kallon na yanayin da take ciki. Tana ji duk duniya ita ba ta da maƙiyi irin Amira. Na tsane ki, I hate this Polish girl. Murmushin ƙasan baki ya yi mata inda ya ƙara kallonta, ya matsa dab da ita ya furta criminal, yadda ita kaɗai za ta iya jin abin da ya faɗa.
Yana kallonta, kallo ɗaya ya yi wa Nana, fuska a ɗaure ya ce, "Ki ba mu wuri ko?" Ya furta alamar yana so ta fita ta ba su wuri. Miƙewa ta yi tana jin takaicin yadda Amira ta sa shi ta ya yarfa ta a gabanta. Gele ta jawo ta gefenta ta wuce, wadda bai ma san tana yi ba sai kwarkwasa take. Amira mugun kallo ya banka mata, harara da mugun kallo. Ta ja musu ƙofa. "Me ya kawo ka ɗaki na sa da kanka madadinka ka sa a kira ni?" Ta tambaya, ganin bai da niyyar daina kallonta ne. Jikinta yake bi da kallo. Da hanzari ta yi inda abin sallarsa yake a ƙasa ta sa hijabinta tare da ƙara haɗa rai da jin haushin yadda ya ganta haka. Tabe bakinsa ya tare da kauda idonsa daga kanta. "Ina jin ka yallaɓai, me ya kawo ka ɗaki na? Babu takardan gayyata, idan gani na kake son yi sai ka aiko ni na zo ɓangaren ka." Ta yi magana cikin dakiya yayin da ta zauna kan gefen gadonsu. Shi ma ya samu wuri ya zauna. "Yarinyar nan bata da kunya, zan ga ƙarshen rashin kunyar ki," ya raya haka a ransa. "Amma idan ba za ki manta ba, gabaki ɗaya estate ɗin nan nawa ne tare da duk abin da ke cikinsa da waɗanda suke cikinsa a ƙarƙashina suke. Duk wani ma'aikacin da ke cikin estate ɗin nan yana zaune ne a ƙarƙashin ikona tare da umarni na. Ra'ayina ne in sa shi duk abin da na ga dama kuwa, ciki har da ke." Ya kalle ta ido cikin ido tare da ɗaga mata gira ɗaya. "Kin taɓa bani gudumawar sisin kobo ne lokacin gina estate ɗin nan? Idan akwai sisin ki, ki yi bayani in biya ki, dan ni bana amsan haram kuma bana cin haram. Sannan daga ganin alama baki da sisi na kanki, sai ma sai da jikinki da kike yi wa gayun kan titi wurin biyan buƙatun kanki. Na yi gaskiya?" Kallon takaici ta yi masa tare da wutar haushinsa da ke ƙara kama ta na amsar da za ta bashi. Ko da wasa da bata tambaye shi abin da ya kawo shi ba, idonta ne ya fara sauyawa daga kalarsa, suna neman zub da ruwan zafafan kalamar da ya watsa wa zuciyarta. "Idan kina so ki san dalilin zuwa na wajen ki, well, babu wani abu. Abu ne mai matuƙar sauƙi, haƙƙinki ne ki sani. Ina cikin aiki na ne, sannan aiki ne biyo ta kanki. Na zo in duba higher criminal ne wadda ke ci ta kuma sha ta kwana a cikin gidana a muhalli mai kyau a ƙarƙashin daulata, wai saboda butulci kuma take so ta ga bayana. Dole na bibiyi rayuwarki da lafiyarki, kada na neme ki na rasa kafin lokacin da za a kai ki gidanki na dindindin, wato kurkuku." A razane ta kafa masa jajayen idonta wadda ya fara ambaliyar ruwa, hawaye yana bin kumatunta. Kalamansa sun na jin zafin su. Ɗakin ya fara birkitawa yana dube-dube ko zai ga wani abu da ya shafi aikinsa. Ya tabbata ba za a rasa abu mai muhimmanci ba. Hawayenta na ƙara tunzura zuciyarsa, wani ɓacin rai ne ya ƙara kamo shi. Say not this. Ba zuwa ne in ga hawayenki ba, a'a, na zo ne in ga lafiyarki. Kayan dirowan su baki ɗaya gama tarwatsawa a ƙasa, akwatinta wadda yake gefe da password ne. Ya yi murmushin jin daɗi tare da kallo, tabbas ya san za a samu wani abu a nan kuwa. Yayin da kuwa ya zauna a ƙasa riƙe da akwatin, da dabarunsu na aiki kuwa ya samo password ɗin nan inda ya buɗe shi. Daka tsalle Amira ta yi tana ƙoƙarin ƙwace akwatin, ya damƙe hannunta duka biyu ya haɗa ya riƙe ya makure ta gefe ya ci gaba da zazzage akwatin ɗin. Wani bireziya ne mai a cuce ya ɗauko, baƙa mai mugun kyau mai soso. "Oh, ke kuwa yarinya ƙaramar criminal, Allah kaɗai ya san yawan mazan da kika cuta da wannan soson nonon naki na ƙarya. Za ki gaya wa alƙali dalilin cikon soso da kika yi, ƙwailar yarinya kawai." Mamakin abin da zai sata ta sa bireziya mai a cuce yake yi duk da baiwar manyan nonuwan da Allah ya bata. Hakan bai wani waye ba, ga su nan a tsaitsaye kyamkyam da su. To me zai sa ta yi ciko? Bai san hakan ɗin. To bai san irin waɗannan bireziyan suna ƙara ɗago da nono su ƙara baiwa maza sha'awa ba ne tsayuwarsu. To ko me, idan kana da kyau an ce ka ƙara da wanka. To alhamdulillah, ni dai a nan zan dakata, sai mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma da yardan Allah tare za su zo muku. Namijin duniya ke.